Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotanni da ke fitowa daga jihohin Arewa maso gabas ya nuna an fara samun saukin kayayyaki. Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai halarci taron matasa da zai gudana a fadar shugaban kasa. A yau Litinin 19 ga watan Agustan 2024, Kotun Koli ta tanadi hukunci kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kogi da ke arewacin Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A yau Litinin 19 ga watan Agusta na 2024, Kotun Koli ta tanadi hukunci kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kogi da ke arewacin Najeriya. Jam'iyyar SDP da ɗan takaranta Murtala Ajaka ne suka shigar da kara a kotun koli, inda suke nema a sige gwamna Ahmed Usman Ododo na jam'iyyar APC. Jaridan Premium Times ta rawaito cewa kotun kolin ta jingine hukuncin kan shari'ar wadda SDP ke kalubalantar hukuncin kotun zaɓe da ta ɗaukaka kara. Tun da fari dai lauyan Mr. Ajaka ya nemi kotu da ta amince da a kafa kwamiti da zai saurari karar da suka shigar, rokon da kotun ta ki karɓa. A zaman kotun a ranar Litinin, Pius Okupa San ya shaidawa kotu cewa ya shigar da buƙata ga shugaban alkalan Najeriya da ya amince kotun koli ta saurari karar da suka ɗaukaka. Mr. Okubo ya nemi da a kara yawan alkalan kotun koli daga biyar zuwa bakwai domin saurari shari'ar su. Bayan saurari ɓangarorin biyu, mai shari'a Garba Lawal da ke jagorantar alkalan kotu biyar ya yanke hukunci cewa babu buƙatar karin alkalai a shari'an. Kotun koli ta jingine yankin hukuncin kan shari'ar, inda ta shaidawa jagororin biyu da cewa za ta tuntuɓe su domin sanar da su ranar yanke hukuncin ƙarshe. Wannan na zuwa ne bayan lauyan jam'iyyar APC ya nemi kotu ta kori karar da jam'iyyar SDP ta shigar saboda rashin cancanta da madogara, in ji rahoton Leadership. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai halarci taron matasa da zai gudana a fadar shugaban kasa. Haka zalika, mataimakin shugaban kasa Sanata Kashim Shettima na cikin waɗanda za su halarci taron. Jaridan Daily Trust ta bayyana cewa shugaban matasan APC na kasa Dayo Israel ne ya bayyana yadda taron zai gudana. Shugaban matasan APC na ƙasa Dayo Israel ne ya bayyana cewa sun shirya taron ne domin matasa 3,000 damar cin gajiyar tsare-tsaren Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika, Dayo Israel ya kara da cewa taron zai mai da hankali kan samar da gobe mai kyau ga matasan Najeriya. Israel ya bayyana cewa za a yi taron ne a tsawon kwanaki 3 daga ranar 3 zuwa 5 ga watan Satumba a fadar shugaban ƙasa. Shugaban matasan ya tabbatar da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cikin waɗanda za su yi wa matasa bayani na musamman a taron. Rahoton Business Days ya nuna cewa Dayo Israel ya bayyana cewa taron zai hada da matasa daban-daban a Najeriya, ciki har da ma'aikatan gwamnati da masu zaman kansu. Ya kara da cewa matasan za su zanta da ministoci tare da yin bayani da ba da shawara kan harkokin ilimi, tattali, kimiyya da fasaha da sauransu. Rahotanni da ke fitowa daga jihohin Arewa maso gabas ya nuna cewa an fara samun saukin kayayyaki. 'Yan kasuwa sun bayyana dalilin da suka sa aka samu saukin farashin kayan gwari a kasuwannin yankunan. Jaridan Punch ta wallafa cewa saukin farashin ya shafi jihohin Borno, Yobe, Adamawa da ke arewa maso gabas. An rawaito cewa farashin kayan gwari ya sauka kashi 50 a Damaturu da ke jihar Yobe idan aka kwatanta da kwanakin baya. Kwandon tumatir da ake sayarwa 120,000 a watan Mayu da Maris ya dawo 40,000 a yanzu haka. Rahoton nan ya nuna cewa an samu saukin farashin barkono a jihar Yobe, sai dai har yanzu farashin albasa bai sauko ba. Kamar yadda yake a jihar Yobe, an samu saukan farashin kayan gwari a Maiduguri da ke jihar Borno. 'Yan kasuwar kayan gwari a Borno sun ce suna ci gaba da tsammanin karewar farashin kayan gwari cikin kwanaki masu zuwa. Haka zalika, jihar Adamawa an samu saukan farashin kayan gwari sosai, sai dai duk da haka farashin tsabar abinci kamar su wake, gero ba su sauko ba. 'Yan kasuwa sun fara bayyana fara cire amfanin gona da manoma suke a matsayin dalilin samun saukin farashin. Rahotannin da yake bayyana yanzu cewa kamfanin NNPCL ya samu damar da dawo da tallafin man fetur daga fadar shugaban kasa. A rawaito cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ba kamfanin izinin bayan ya koka kan rashin samun daidaito wajen shigo da mai.
Jaridan The Cable ta rawaito cewa kamfanin NNPCL zai daina shigar da wasu kuɗin haraji ga asusun gwamnatin tarayya domin samun damar biyan tallafin. Tun ranar da aka rantsar da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya furta cewa ya cire tallafin man fetur a Najeriya. Haka zalika ya jaddada cewa cire tallafin ya zama dole a Najeriya a lokacin da yake jawabi kan masu zanga-zangan tsadar rayuwa. A yau Litinin, jaridan Daily Trust ta rawaito cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya amincewa kamfanin NNPCL ya dawo da tallafin man fetur. A yanzu haka dai Bola Ahmed Tinubu ya amince kamfanin ya yi amfani da wasu kuɗin haraji da ake turawa asusun gwamnatin tarayya domin biyan kuɗin tallafin mai. Bincike ya nuna cewa daga watan Agustan 2023 zuwa 2024 za a kashe sama da naira tiriliyan 6 domin biyan tallafin mai. Sai dai har yanzu ba a samu bayanai kan adadin kuɗin da za a dinga tura ga gwamnatin tarayya domin tallafin man fetur ɗin ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.